Haƙuri, sannan kuma ku ci gaba da yi wa gwamnati addu'a.
Kada ku manta ku danna mana subscribing a wannan tasha ta mai albarka.
Malamai, Allah ya saka musu da alheri, suna wa gwamnatin mu addu'a.
Muna godiya da irin gudunmawar da kuke ba mu, musamman ma idan muna kallon abubuwan da irin ƙoƙarin da kuke yi a gefe haka.
Amma akwai wani watan malami wanda yake limami ne a masallacin Juma'a na Gwammaja. Abubuwan da yake yi ya fita daga koyarwar ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Domin ma'aiki ta ice shugabanni a ringa musu addu'a. Idan kai wa shugabanni muguwar addu'a, to daga ƙarshe kanmu za ta faɗa mu mu biya. To amma shi wannan malami, saboda biyan buƙatar kansa, haka ya ci gaba da yi wa gwamnatin Buhari katsalandan, ya ci gaba. To yanzu ma gwamnatin Ahmad Bola Tinubu ina nan ina yi, kuma sirikinsa ya ci gajiyar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari fiye da kowa, kuma ita ta kai shi, ike kai shi umara, i kai shi aikin haji. Amma yanzu ya bijire. To muna so mu gaya masa, muna da abin da za mu gaya masa. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Wallahi idan bai bari ba, za mu fito mu faɗi sunansa gar, kuma mu faɗi wane ne shi. Don haka muna gaya masa.
Ba gyara kayanka yake wa halin da al'umma suke ciki.
Babu wani gyara kaya dan babu wani gyara kaya, dan son zuciya ne. Wasu yake a kira shi a yi masa wani abu. Mu kuma ba ma kiran malamai irin waɗannan. Malamai irin waɗannan mun san su ƴan koli, mun san kuma malamai na kirki waɗanda suke a ƙasa addu'a, suke kuma koyi da manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Amma shi ya sauka daga kan layi, sai ya hau mumbari izo ina magana ta son zuciyarsa. Kuma ba za mu iya ce masa cewa ba malami ba ne, amma mai son zuciya ne, amma son zuciya ɓacin zuciya. Muna gaya masa, wallahi wallahi isa ke yin wannan magana zai ga tonan silili. Shi wannan limamin masallacin Gwammaja din na Juma'a zai ga tonan silili. Ba za mu raga masa watan da shi ma baya raga shugabanni. Annabi cha ya ce ka raga shugabanni, kai musu addu'a.